Jama'a, wannan zaben 2027 ba wai iya zaɓe ba ne a gurinmu, babban yaƙi ne, babban jihadi ne a wannan ƙasa tamu Najeriya. Akwai wasu abubuwa da na zauna na tunani da suka yi renewing hope nawa akan Najeriya, za a iya samun gyara, za a iya samun canji. Amma fa magana ta gaskiya, based on abin da na gani, abu ne babba, ba wai abu ne mai sauki ba, ba wai abu ne karami ba. Da farko dai, 'yan siyasar Najeriya sun yi amfani da dark manipulation method akan talakawa 'yan Najeriya, an raina mana wayo. Abu na farko dai, an horar da ɗan Najeriya da yunwa, saboda haka an kai extent ɗin da ba za a iya ba wa ɗan Najeriya abinci yana gani ya ƙi karɓa ba. Wani babban dalili ne da yasa za ku ji muna ta cewa a daina karɓa, a daina karɓa, amma an ƙi dainawa. Wannan shine babban dalilin. Muna zaune da iyalanmu, alhamdulillah, muna cin mai kyau, muna shan mai kyau. Akwai wanda yana can gefe yayi wajen sati ɗaya bai ci abinci ba. Kun ga babu yadda za a kawo mai abinci ya kasa karɓa ya ci, ko da Fir'auna ne ya zo ya bashi abinci zai karɓa. Abu na biyu da aka yi amfani akan mu shine an ba mu karatu ne, ba a ba mu ilimi ba. Akwai bambanci tsakanin ilimi da kuma karatu. Karatu shine karatun littafi, ABCD, kayi digiri, kayi diploma, ka gama karatu. Ilimi kuma shine abin da za a kimsa ma a kwakwalwarka ta dinga functioning, ka dinga kawo sabbin abubuwa a karan kanka. Ana iya samun karatu ne kadai idan ka je waɗancan institution da aka tsara a matsayin su ne za su samu mana ci gaba. Amma kuma ilimi, wanda bai je karatu ba ma yana da ilimi. Akwai yara da yawa, na san kun gani, na gani, yadda suke inventing abubuwa da karan kansu. Amma fa a Najeriya akwai professor din da ko littafi ba zai iya zama ya tsara ba. Kun ga yayi karatu ne, ba wai yana da ilimi ba. Abu na uku da aka yi amfani da shi akan mu shine rashin samar da ayyukan yi. Ba mu da ayyukan yi, musamman matasa a Najeriya. An ce mana mu je makaranta, mu yi karatu, mu yi digiri, mu samu aiki. Bayan mun ga iyayen mu sun yi ba su samu ba, mun ga iyayen mu sun yi ba su samu ba. Mun tare ga baki ɗaya mun tsaya guri ɗaya, sana'ar da muke yi iri ɗaya, ba mu da wani tunani, ba mu da wani development a wannan ƙasa, ga baki ɗaya karatu muke. Wato abin da nake so mu tsaya mu duba, wannan matsalar ba ta faro shekara 3 baya bane, tun shekaru da shekaru suka fara. Abin da nake so ku tsaya ku duba shine mutane nawa ne a gidanku suke da digiri? Idan ma babu a gidanku, mutane nawa ne a unguwarku? Sanin kanku ne cewa waɗannan 'yan siyasa suna razana mu da manya-manyan motoci na alfarma, manya-manyan gidaje, suna rayuwa yadda suka ga dama. Ko kun sani, al'ada ce ta dan adam, idan ya ga abu mai kyau, shi ma zuciyar shi tana gaya mai ya kamata ya samu wannan abin. Da ba ma kowa ne yake buƙatar irin manyan kuɗaɗe ba, amma mun waye gari a Najeriya yanzu duk wani matashi yana da burin ya samu tiriliyan 1. Wallahi da idan ka ba wani tiriliyan 1 ma ba zai karɓa ba. Wannan manipulation ne mai kyau, wato dark psychology ne da aka yi amfani da shi aka gina 'yan Najeriya akai. Mun hora ku da bakar yunwa, dole idan muka baku abinci ku karɓa, duk yadda za a wayar muku da kai, duk yadda za a yi awareness ɗinku, domin ita fa yunwa ba ta wani jin awareness. Idan cikin ka yana kugi, kawai kai mai abin da zai ci shine mafita. Mun hana ku aikin yin da za ku samu kuɗaɗe, muna nuna muku manya-manyan motoci da manya-manyan gidaje. Dole tunanin ku zai gurɓata, za ku je ku fara neman kuɗi ta hanyar da bata kamata ba, domin kuma ku yi achieving abin da muka yi achieving a matsayin mu na 'yan siyasa. Ba mu ba ku ilimi ba, mun ba ku karatu. Kun gama karatun, babu abin da za ku yi, dole za ku tsaya guri ɗaya. A Najeriya za ta kasa ci gaba domin babu sabbin abubuwa. Kun ga waɗannan abubuwa guda uku kadai sun isa su lalata Najeriya to the extent that gabaki ɗaya za ta daina wa ɗan adam daɗi. Cire maganar insecurity, mu cire maganar rashin kyan hanya, rashin kyan asibitoci. To amma ba wai zayyano su ne abin aikin ba. Shin ta yaya ne za mu yi maganin wannan abin a karan kanmu, domin gwamnati ba za ta yi mana ba? Abu na farko, personally ina tunanin idan muka samu investors da yawa a Najeriya, za mu samu sauƙin wannan al'amari. Habi Forex ya sai motar miliyan kaza, Ahmad XM ya sai motar biliyan kaza. Da waɗannan kuɗaɗen da ake kashewa ana siyan waɗannan motoci, me zai hana a ɗauki waɗannan kuɗaɗe a buɗe kamfanonuwa, mu samar da job opportunities a karan kanmu? Ina yin misali da wani bawan Allah da yake haɗa mashina a nan gida Najeriya. Idan ka ga mashin ɗin nashi, wallahi zai baka sha'awa, amma yana yin aikin ne a talauce, babu job opportunities. Wannan kamfanin idan aka yi investing akan shi, waɗanda ba shi ba ma sai sun amfana. Yayin da aka ce mun samu job opportunities, mun samu ayyukan yi, matasan mu za su rage tunanin banza irin waɗancan na kidnapping da sauransu. Idan muka rage fake lifestyle ɗin da muke, duk da ba fake bane, duk mutumin da zai iya affording waɗannan abubuwan ya isa ya affording ne. Amma idan muka ɗibi waɗannan kuɗaɗen muka sa su ta wata hanyar, ina tunanin zai yi wa Najeriya aiki, za mu rage abubuwa da yawa. Abu na biyu, idan kowane matashi zai yi aiki a matsayinsa na namiji a cikin gidansa, a cikin ahalinsa, a matsayinsa na shugaba, idan kowane namiji zai tsaya a gidansa ya hana iyayensa yin waɗancan abubuwa na corruption, a basu wani abu su yi zaɓe, to za a samu sauyi. Sanin kanku ne, da yawa daga waɗancan abubuwan da ake rabawa, ana rabawa iyayenmu ne mata, su kuma mata suna da wani tunani ɗan ƙararrami. Akwai wani bincike da ya nuna cewa tunanin mace 'yar shekara 50 bai kai na namiji ɗan shekara 8 ba. Mata suna da wani tunani ɗan ƙararrami, ba sa tunani na long term, suna tunanin abin da za su yau ne su wuce wurin. Idan aka ce yau a matsayin ka namiji zaka iya tsayawa a gidanku ka ce ba za a yi kaza ba, ka tsaya akan cewa ba za ka zaɓi kaza saboda abin da zai baka ba, ina tunanin za mu yi aiki a karan kanmu, za mu samar da awareness a karan kanmu, rather than mu zo muna media muna cewa a daina kaza, a daina kaza. Domin da yawa daga cikin waɗannan iyayen namu da ake ba su waɗannan abubuwa ba sa social media. Mu imu ne muke zama fa muna wa kanmu nasiha, su suke zaɓen. Ku tsaya in baku misali. Yanzu misali a ce a mutanen da suke zuwa comment section ɗina suna cewa ya kamata a samu sauyi, a cikin mutane 10,000, idan ka zo ka ce kowa ya ɗauko katin zaɓen sa ya hoto ya tura maka, ba za a samu mutum 100 da za su tura ba. Kun ga kenan muna son mu samu sauyi.
Amma ba mu da abin da za mu samu sauyi da shi, ba mu da katin zaɓe, ta ya za mu yi zaɓe? Waɗancan iyayen namu da suke gida su suka fi kowa marmari da kuma hanzarin zuwa su katin zaɓe, ba sa social media. Shi yasa za a ga mutum a social media an tsane shi, amma daga baya kaga ya je ya ci zaɓe, saboda waɗanda suke zaɓen ba sa social media. Na tabbata idan na rantsuwa ba zan yi kamfara ba, a cikin ku waɗanda suke cewa ya kamata a samu sauyi, da yawa daga cikin ku ba ku da katin zaɓe, ba ku da PCV. Amma fa idan aka zo maganar sauyi, kun fi kowa zaƙewa a comment section, dole wane tafi, dole a kawo sauyi kaza da kaza, ba ku da abin da za ku kawo sauyin. Abin tambayar shine, ko in ce abin da ya kamata ka tambaye kanka shine, kuna so ku samu sauyi, shin da me zaka samu sauyin, ko kuma dai mafarki kake yi? Baka da katin zaɓe, baka zaɓe, idan an yi magana ka ce ai burgewa ce, kai ba ma ka zaɓe ba, abin da ya shafe ka da Najeriya. Amma idan wani abin masifa ya zo, wani abin bala'i ya zo da iyalanka za a ɗauka, sai ka dawo kana kuka kana cewa shugabannin da kuka zaɓa sun muku ba daidai ba. Wanda idan aka yi magana ta gaskiya fa, baka zaɓi wannan shugaba ba, baka da wata alaƙa da shi, asali ma kai kana gefe ka ce ka girmi zaɓe. Na uku, aiki a matsayin mu na mu matasa da matasa, iyaye da iyaye, kakanni da kakanni, mu cire son zuciya na ɗan lokaci zai iya canza Najeriya. Wato duk da irin talauci da yake cikin ƙasar nan, akwai son zuciya makila cikin zuciyoyin. Wallahi ba kowa ne yake son canjin ba, wasu a baki kawai suke faɗa. Babu yadda za ka zo ka same ni ka ce ai kana son sauyi a Najeriya, wani ɗan majalisa ko wani kansila ko wani gwamna ya zo ya ɗauke ka ya baka aikin raba shinkafa. Dan an yi magana ka ce ai dama ce ka samu, gwara ka dama. Wace irin dama? Mutanen ka suna cikin talauci da fatara, kuma kana ce min kana son sauyi. Wato jama'a, Najeriya tana wani mataki fa da ya kamata duk waɗannan suruta kan a daina yin sa, a zuwa ya aiki practical, waɗannan shugabanni su gani. Wato lokaci ya wuce da ya kamata a zo a dinga zanga-zanga a social media, zanga-zanga a gari, ba wani aiki. Kamata ya mu nuna abin da za mu iya a matsayin mu na 'yan ƙasa. Wannan magana ta zaɓe da kuke gani tana da matuƙar amfani. Idan da zaɓe bai da amfani, to da waɗannan mutane ba su ɓata manya-manyan kuɗaɗe wajen su yi 'yan ƙuri'un mu ba. Da suna zaune za su ɗora wanda suke so, su sauke wanda suke so. Amma saboda zaɓen yana da muhimmanci, ai kun ga yadda ake raba mutane abinci da kuɗaɗe. Saboda haka babban matakin da za mu ɗauka shine mi recording zaɓen da ba a taɓa yin mai yawan sa ba a shekarar 2027. Saboda haka abin da zaka shine ka je kai katin zaɓe, ka ɗauki iyayenka, ka ɗauki yayyanka, ku je ku yi katin zaɓe, ai zaɓen da ba a taɓa yin irin shi ba a 2027. Zaɓe yana da matuƙar amfani, kuma sai mun dangwala ne za mu ce wai wane ya mana ba daidai ba. Idan ba mu zaɓe ba mu da bakin magana. Idan za mu zaɓa, mu duba shekaru 10 masu zuwa, kar mu duba shekara ɗaya, kar mu duba kwana 2 ko kuma shinkafar da za a bamu. Sannan abu na biyu, kamar yadda na faɗa a farko, yana da kyau mu dinga inventing abubuwa masu kyau a karan kanmu, mu zo mu dinga kawo su a duniya. Mu yi tunani a karan kanmu, mu kawo ƙasar mu ci gaba. Waɗannan mutanen ba za su kawo mana ci gaba ba. Najeriya ta shekara 20 baya ita ce Najeriya ta yanzu. Ko in ce ta dama ta fi kyau, ta yanzu ta ƙara lalacewa ne, ta ƙara taɓarɓarewa ne, saboda babu ci gaba, babu ilimi, babu invention. Na abu na uku, waɗannan masu kuɗi, ku zo ku yi investing a cikin gida, ku zo ku taimaki yan uwanku matasa. Matsayinka na mai kuɗi a Najeriya ma fa amfanuwa ne a gare ka kai investing, domin zuwa gaba za ka samu profit mai girma. Kaga wannan matashi mai skills, ja shi a jiki, kai investing akan shi, ya samar da wani abu da duniya za ta gani a ce na ɗan Najeriya ne. It is either mu zauna mu yi wa kanmu aiki da kanmu, ko kuma mu zauna ba mu da aikin komai, ƴaƴanmu su gada su talauce, mu ma mu zauna muna rayuwa wata iri. Kuma wannan sauyi da ake magana fa ya fara ne akan ka, ya fara ne a kaina, iyalanka, iyalaina, sai mun haɗu ga baki ɗaya za mu sauya. Ba ƙabilanci, ba addinanci, mu 'yan Najeriya ne, shugaba ɗaya ne yake mulkan mu, ba mu da wani bambanci. Sai lokacin da kuka yi aiki da mu ne za a samu sauyi. Akwai abubuwa da yawa da 'yan Najeriya ya kamata su dawo su juya. Sai lokacin da kuka yadda za mu yi aiki tare ne sannan za a samu sauyi. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata 'yan Najeriya a zo a tattauna, amma suna da yawa. Saboda haka ba za mu cika mi ta magana ba. Waɗannan abubuwa ku ɗauke su, ku yi putting effort, ku yi aiki da su, za ku sha mamaki. Allah Subhanahu Wataala ya shirye mu, ya gyara mana duk wani shugaba da yake nufan mu da zalunci. Allah Subhanahu Wataala ya mana maganin sa.